Na'am Shehu.
Na muna iya farawa.
Na'am Shehu. بسم الله الرحمن الرحيم. الثاني عن أبي ذر جندب بن جنادة وأبي عبد الرحمن معاذ بن جبل رضي الله عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, ci gaba da karatunmu na Riyadus Salihin. Yau za mu tashi zama na 20 kenan, kuma muna cikin babul muraqaba, wanda mun karanta hadisi na farko a ciki. Yanzu za mu karanta hadisi na biyu, wanda yake cewa an Abi Dharrin Jundub ibn Junadata wa Abi Abdurrahmani Mu'adh ibn Jabal radiyallahu anhuma عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اتق الله حيثما كنت، وأتبع السيئة الحسنة تمحها، وخالق الناس بخلق حسن. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Wannan hadisi da za mu karanta, al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi. Mun san mu'zam ɗin hadisan da ke cikin Riyadus Salihin na Bukhari da Muslim ne. Amma ba inda zaka ji ya ce rawahul Bukhari sai ya faɗi darajar hadisin, ko ya ce rawahu Muslim ya faɗi darajar hadisin, ko kuma ya ce rawahu Shekhan ko muttafaqun alaihi, kaji ya ce maka hadisin sahihi ne ko hadisi hasani ko wani abu. A'a, baya faɗa. Dalili, shi yana cikin mutanen da suka yi da fahimtar duk abin da ke cikin Bukhari da Muslim ingantacce ne. So da haka idan ka ji yana faɗin daraja hadisi kamar nan da ya ce wa qala hadithun hasanun, to hadisi ne da wani Bukhari da Muslim suka ruwaito, to nan ba laifi yakan gwada shi, ya ce ya bashi darajar sahihi ko ya ce ya bashi darajar hasani. Amma a wurin shi hadisan Bukhari da Muslim dukkan su hadisai ne ingantattu. Wannan hadisin isnadin shi daga sahabbai guda biyu aka ruwaice shi. An ruwaici wannan hadisi daga Sayyidina Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu, an kuma ruwaita daga Sayyidina Abi Zarr al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu. Abu Zarr al-Ghifari ɗaya ne daga cikin sahabbai na farko farkon musulunta, na farko ƙwarai, domin akwai riwayan da yake cewa wai shine ma na huɗu a cikin musulmi gaba ɗaya. Wata riwayan aka ce ya ce shine na biyar a cikin musulmi. Wato dai ala ayyi hal ana so a ce maka ba za ka ƙirga mutum 10 da suka shiga musulunci da farko ba babu Abu Zarr. Kuma mutumin kirki ne na ƙarshe a cikin sahabbai. Da ya musulunta ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga garinsu, ya same shi da yamma a jikin ɗakin Ka'aba, sai ya masa sallama. Annabi da ya ji ya ce assalamu alaikum, sai ce yadda aka kai ba ɗan garin nan ba ne. Sai ce lalle ni baƙo ne, labari ya je mana gashi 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 akan ka, shine na zo in musulunta. Bayan sun ɗan tattauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya musulunta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya shi Abu Zarr ya musulunta wajen Annabi alaihi salatu wasalam, sai ya nemi izinin manzo Allah zai koma garin sai ci gaba da da'awa, kira zuwa ga musulunci. Kuma haka abin ya faru, wanda daga ƙarshe bai dawo wajen manzon Allah ba sai bayan Annabi ya hijira ya koma Madina. Sai ya zo da jama'a tawaga guda waɗanda duk sun musulunta a hannun shi, ya zo da su Madina wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana daga abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce a duk duniya ba mutum da wanda yake mai gaskiya kamar Abu Dharr. Akwai wani hadisin shi da yake faɗin martabobin sahabban shi, arhamu ummati bi ummati Abu Bakrin wa ashadduhum fi amrillahi Umar.
Radiyallahu ta'ala.
To da ya zo kan Sidna Abu Zarrin sai da ya wani kirari, ya ce wa ma aqallatil khadara'u, wa ma aqallatil ghabara'u wa ma azallatil khadara'u asdaqa lahajatin min Abi Dharr. Yace tunda sama take wa wasu inuwa, tunda ƙasa take ɗaukan nauyin wasu mutane, to ƙasa ba taɓa ɗaukan nauyin wani mutum da ya taka ta ba wanda ya kai Abu Zarrin gaskiyar zance.
Radiyallahu ta'ala.
Yace haka kuma sama bata taɓa yi wa wani mutum inuwa wanda ya kai Abu Zarrin gaskiya ba. To a nan da yawa daga nan malamai sukan ce a nan dole masu sauraron magana su riƙa yin iktisasi da kansu.
Na'am Shehu.
Yanzu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce maka tun da sama take bata taɓa yi ma wani mutum mai gaskiyar Abu Zarrin inuwa ba, tun da ƙasa take bata taɓa ɗaukan nauyin wani mutum da ya taka ta mai gaskiyar Abu Zarrin ba. Yanzu shikenan sai ka ce annabi yana nufin har annabawa ma Abu Zarrin ya fi su gaskiya? To amma annabawa ƙasa ba ta ɗauki nauyin su ba, sama ba ta yi musu inuwa ba.
Na'am Shehu.
To a nan shine irin waɗannan abubuwa da yawa daga cikin malamai suna ba da misali idan waliyi ya zo ya yi magana. Yanzu misali kamar maganganun da ake nakaltuwa daga bakin Shehu Tijjani radiyallahu anhu, wanda yake kadama ya hata ni ala raqabati kulli waliyin kaza kaza da sauransu ɗin nan, ai karkace yana umumi har kan kowa da kowa. A'a, kai mai magana ya kamata ka gane inda za ka yi ƙaidin maganan shi, za ka ɗauki khususi da umumi. Saboda haka yanzu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aka Abu Zarrin, ba za ka kuma fito ka ce Abu Zarrin ya fi annabawa gaskiya ba. Abu Zarrin, Sidna Ali yana faɗin wata magana akan shi, yana cewa Abu Zarrin wi'a'un muli'a ilman fa uki'a walam yakhruj minhu shay.
Na'am Shehu.
Yace Abu Zarrin wani wato wani mazubi ne muli'a ilman, aka cika shi da ilimi, thumma uki'a alaihi, sannan sai aka zo aka daure. Sai ce to daga nan falam yakhruj minhu shay'un hatta qubida. Tun daga lokacin da aka cika shi da ilimi aka ɗaure, ba a ƙara jin wani abu ya fita daga cikin shi ba har Allah an shi rayuwar shi. To wannan dilala ne zuwa ga kuma wani nau'in ilimin sufanci da wani nau'in ilimin sanin Allah wanda ya ƙunsa ya cika cikin shi da shi, wanda duk ya san tarihin Abu Zar al-Ghifari zaka ga rayuwa ce yake yi irin rayuwar da mabiya bayan shi suka ɗauka ake ce musu sufaye.
Na'am Shehu.
Abu Zarrin kenan. Shi kuma Mu'az ibn Jabal mutumin Madina ne, Ansari ne.
Na'am.
Yana cikin waɗanda suka zo suka yi bai'atul Aqaba a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya musulunta a nan, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira ya koma wajen su. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi Abu Zarrin ba wani mutumin da ya kai shi sanin halal da haram.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa alamuhum bil halali wal harami Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal ya ce ba wanda ya kai Mu'az ibn Jabal sanin halal da haram, babu. Shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi mana ƙarshen rayuwa. Yace idan ka je da me zaka yi wa al'umma hukunci? Ya tura shi ya zama alƙali kuma mai amsar zakka, haka dai wani kaman wani gwamna haka dai ko wani abu. Yace in ka je da me zaka yi musu hukunci? Yace zan yi musu hukunci da alqur'ani. Yace idan ka duba qur'ani baka samu hukuncin mas'alar da ta taso maka ba, ya zaka yi? Yace zan yi musu hukunci da abin da na ji daga bakinka ya Rasulullah. Sai ce to idan aka yi arashi abin da ya zo gabanka baka ayan Qur'ani baka ji me tace akai ba, ni baka ji me nace akai ba, to ya zaka yi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce ajtahidu ra'ayi wala alu, zan yi iya ƙoƙari na bazan takaita ba. Sai manzo Allah ya bugi ƙirjin shi, ya shafa ƙirjin shi, ce alhamdulillahi alladhi waffaqa rasula rasulillahi bima yurdillahi wa rasulahu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace Allah na gode ma da ka datar da wannan dan aiken ma'aikin naka yayi abin da Allah ya yarda shi, manzo Allah ya yarda da shi. To daga waɗannan hadisai, waɗannan sahabbai da suka rawaita hadisan nan, wato sahabbai ne masu girman ƙwarai da gaske.
Na'am Shehu.
Kuma a haƙiƙa ba lokaci ɗaya manzon Allah ya gaya musu wannan maganar ba. Abu Zarrin, manzon Allah ya faɗa masa wannan maganar ne ranan da ya zo ya musulunta. Yace ittaqillaha wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Wasiya ce annabi ma. Shi ko Mu'adh ibn Jabal, manzo Allah ya faɗa masa wannan ne ranan da ya aike shi Yaman a matsayin hakimi.
To amma dukansu sai zamana annabi ya musu wasiya iri ɗaya. To shi yasa aka ruwaito wannan ya faɗa cewa annabi ya gaya masa, wannan ya faɗa annabi ya gaya masa, amma ba lokaci ɗaya ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa musu ba. Yake cewa radiyallahu anhuma an rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, duk inda ka samu kanka ka ji tsoron Allah. Wa atbi sayyi'atul hasanati tamhuha, sannan duk lokacin da kayi wani abu mummuna to kayi ƙoƙari kayi wani kyakkyawa ya biyo bayan wannan mummunar, sai kyakkyawan ya goge mummunar. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, sannan kayi ɗabi'a ka mu'amalanci mutane da kyakkyawar ɗabi'a. Waɗannan wasiyoyi ne guda uku da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su, kuma suna da alaƙa da juna. Na farko, wannan takawa ɗin da jin tsoron Allah. Shi jin tsoron Allah shine mataki na farko na samun dukkan alkhairi, domin ma'anan attaqwa shine imtithalul amri wajtinabun nahyi fi zahiri wal batini. Duk abin da Allah ya ce ka yi, to ka yi. Duk abin da Allah ya ce ka bari, ka bari. Ka yi haka a zahiri da baɗini. To ita wannan takawar duk wani alkhairi da ka sani ita take kawo maka shi. Duk wani sharri da abun tsoro da ka sani takawa ita ke aje maka shi. Ashe idan aka ce ka ji tsoron Allah, wato ana so a gaya maka a cikin wannan kalmar guda biyu, ittaqi Allah, a cikin wannan kalmar guda biyu an haɗe maka dukkan alkhairin duniya da lahira, kuma an baka garkuwan dukkan sharrin duniya da lahira. To wannan kenan. Abu na biyu sai ce wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha. To idan ka ji tsoron Allah, wannan yana nufin ba za ka iya saba wa Allah ba. To da haka ne ina maganar mummuna ya zo, za ka ce alaƙar wannan maganar ta biyu da ta farkon shine kai ba ma'asumi ba ne. Yadda duk ka yi ƙoƙari wajen tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da aikata abin da Allah ya ce a yi da barin abin da Allah ya ce a bari, akwai lokutan da za ka samu gajiyawa, a kama ka wajen saɓo, a neme ka wajen da aka ce ka zo ba iske ka ba. To idan ka yi haka to ka yi laifi. An ce kar ka yi kaza sai ka aikata, an ce ka zo ka aikata kaza sai ka kiya, to wannan abun laifi ne. To amma ba wannan yana nuna maka ba wai duk lokacin da aka rasa aiki na ƙwarai ko kuma aka fada cikin aiki mummuna, ba hakan yana nufin cewa wanda ya haka baya tsoron Allah ba. A'a, yana nufin cewa shi ɗan adam ajizi ne, kuma matuƙar kai ba annabi ba ne to ba ma'asumi ba ne. Akwai lokutan da zaka yi daidai, akwai lokutan da ba za ka yi daidai ba. To shin yanzu mujarradin sai aka samu wani musulmi sai je saba wa Allah, shikenan ya fita daga layin masu takawa? Sai aka samu wani musulmi ya ki zuwa yayi aikin ibada da aka sa, shikenan ya fita daga layin wasu masu takawa?
Na'am.
A'a, ba haka ba ne, har yanzu yana cikin su, sai dai ajizanci. To inda takawar hanawa kai fada mummuna aiki, to radda ka fada shikenan ya za a yi? Sai Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka je duk da kai mara kyau saboda kusuri da kasawa da ajizanci na dan adam, ka yi maza ka aikata wani kyakkyawa, wannan kyakkyawar zai zo ya goge wannan mummunar. Malamai suna cewa idan mala'ikan rubuta zunubi da mala'ikan rubuta lada suna yin aiki a tare ne, amma idan kai aikin lada mala'ikan rubuta lada zai rubuta automatic. Amma in kai aikin zunubi, mala'ikan zunubi ba zai rubuta ba sai ya tambayi mala'ikan lada, in rubuta? Sai ce masa dan jira shi, ba shi dan lokaci, saboda in ma ka rubuta sai ya zo ya yi aikin kirki gogewa za ka yi, don haka kar ma ka ɓata kanka lokaci, dan jira shi magani. Za a jira mutum wasu ‘yan awanni har idan bai aikata alkhairi ba to sai a rubuta masa. To ko an rubuta ana jira, radda ya aikata alkhairi sai a biyo da wannan alkhairin da ya ce a goge wannan mummunan. A nan wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha, zahirin lafazin yana nuna dukkan wani mummunan abu to kyakkyawan aiki yana goge shi. To amma a nan malamai sai suka yi wata magana, suka ce munanan ayyuka kashi uku ne. Akwai munin aiki tsakanin bawa da Allah amma ƙaramin zunubi sunan shi saga'ir.
Na'am.
Akwai mugun aiki tsakanin bawa da Allah amma babban zunubi sunan shi kaba'ir.
Na'am.
Akwai mugun aiki tsakanin bawa da bawa. Sai suka ce to mugun aiki wanda ba sai ka tuba ba da kayi kyakkyawa ake goge shi sai in ya zama sagira ce, wato ƙaramin zunubi. Amma babban zunubi ba a goge shi sai sharuɗan tuba sun cika.
Na'am Shehu.
Ɗaya kenan. Na biyu kuma, haƙƙin da ke tsakanin bawa da bawa, shi kuma wannan shi ma ba yadda za a yi ka cuci wani, shikenan kawai sai ka zo ka yi alwala, ka yi tafi masallaci, ka yi sallah, shikenan sai a ce to an yafe ma. Wannan shi ma sai sharuɗin tuba ya cika, kuma sai an haɗa da neman biyan wannan haƙƙin ko sarayar da haƙƙin daga mai shi. To waɗannan abubuwan da suka faɗa malaman nan baya cikin zahirin lafazin nan. Zahirin lafazin hadisin yana nuni duk wani mummunan aiki kawai in dai ka aikata sai ka zo ka biya da kyakkyawa, to shikenan Allah zai goge wannan mummunan. Amma abin da yasa malamai suka rarraba wannan, saboda idan aka kyala mutane a haka, to akwai yuyuwar ɓannar da za a ci gaba da ba karama ba ce. Mai shan giya ba zai fasa shan giya ba, kawai dai zai yi ƙoƙari bayan ya gama shan giya sai zai yi alwala ya sallah misali, ko ya yi sadaka da ɗan wani abu. Mai neman mata ba zai daina ba, mai fashi da makami ba zai daina ba, mai cinye dukiyar gwamnati ba zai daina ba. Kaga in an yi haka, ashe an rusa ma'ana cikin tsaye da adalci a bayan ƙasa. Ko? Saboda idan haka ne sai malamai suka ce a'a, wanda yake da rayuwar shi ana karanta masa karatu aka zo kan wannan hadisin, to a ƙayyade masa sayyi'a ɗin nan da saga'ir dhunub, kar a buɗe masa ƙofa ya je duk abin da ya so. Amma idan mutum ya riga ya mutu bai tuba ba, to duk abin da yake yi a zata masa alkhairi in dai musulmi ne, wannan hadisin zai iya yin aiki akan shi. Duk girman zunubin da ya aikata, in dai yana da lada guda ɗaya, to wannan ladar za ta iya masa amfani, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin cewa za a zo ranar lahira a ɗauko kayan lodin wani mutum, sijil, wato irin manyan kundaye guda 99, dukkan su munanan ayyuka ne, a ɗora a sikeli. Me za a ɗora wa sikelin lada? Babu. Amma sai Allah ya ce ka tuna mana, bai kai baka da wani alkhairi ko guda? Ce Allah babu ya Ubangiji, haka dai rayuwa ta cikin sharholiya. Sai Allah ya ce a'a, to kai in ka manta ni ban manta ba, kana da ajiyar wata takarda gare ni. A ɗauko. Da aka ɗauko takardar nan sai aka iske la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sai ya ce wa bawanka kai miƙa wannan a ɗora a sikeli. Ce haba ya Ubangiji, wannan ita takardar guda ɗaya ita ma ya ƙarama, ya za ta iya rinjayar kunda ya 90? Ta ce a gwada dai. Ana gwadawa sai wannan kalmar ta rinjayi dukkan waɗannan munanan ayyukan. To kaga a nan ya riga ya je lahira already da miyagun laifuka duka, amma Allah ya yafe masa saboda la ilaha illallah guda ɗaya, banda ita bai da wani kyakkyawan aiki. To a nan ashe ana jan hankalin mutane, idan mutum ya mutu duk abin da yake yi bar shi tsakanin shi da Allah, ba ka san tare da Ubangiji masa ba. Amma in yana da rai, to kai ƙoƙari ka gaya masa cewa a sayyi'an nan da ake faɗa hasana na goge ta, ba komi da komi ba ne, dan kar ka ba kuma mutum dama ya je ya zama kuma ya zama abin da ya zama, ya zo yana keta alhurman shari'a saboda ya samu wani karatu. Wannan shine dalilin da yasa malamai sai kayyade. Dan haka a nan za mu ɗauki zahirin lafazin hadisin, dukkan munanan ayyuka koya suke, Allah mai iya goge wa bawa su ne ya yafe masa da aikin lada ɗaya tak da ya taɓa yi a rayuwar shi. Wannan miyagun ayyukan ku ko da akwai haƙoƙin bayi a ciki. Amma wannan tsakanin bawa da Allah ne, idan mutum ya mutu mu zata masa haka. Maimakon yanzu mutum da yake mutane suna mutuwa, ka ji muna ta ƙoƙarin sai mun kai su wuta, ai wane kaza ke aikatawa, wane kaza ke aikata, ya ce wato shi Allah har raddul mazalim din da ake ta magana, wane ya cuci wane, wane ya cuci wane, wane ya cuci wane. Idan ka tsaya ka kalla da kyau, zaka gane cewa ba wai haƙƙin bawa ba ne ba. In ya je ai zai claiming, to da ka zo kai claiming sai Allah ya ce to nawa ne, bar ni in biya ka cikin falalata, bai biyu ba? Shikenan ya biyu. Shi kuma wancan Allah sai ce kana yafe maka. Saboda haka idan an ce Allah baya yafe haƙƙin wanda aka cuta, wato ba ana nufin ba zai yafe ma wanda ya cutar ba ne. A'a, Allah zai iya yafe masa, amma kai din ba zai yi a cuce ka gida biyu ba. Wani ya cuce ka a duniya kuma a je lahira a ki baka wannan sakamakon. A'a, rashin yafewar ga wanda aka cutar ne. Ko ba a ɗauko daga hasanat na wanda ya cuce ka ba, to Allah zai baka daga cikin falalar shi. Shine abin da ake nufi da rashin yafe haƙƙin mazlum. Amma ba ana nufin cewa ai dukkan zalim sai Allah ya masa azaba ba. Allah Tabaraka wa ta'ala mai yalwar rahama ne, in dai har bawa ya riga ya koma gare shi to a zarta masa alkhairi. Amma in yana rayuwa a duniya to sai a ƙayyade shi saboda ya zama mutumin kirki, kar ya zama wani Wani dan hakika dan hakika. To shine wa atbi sayyi'atul hasanat tamhuha. Sai ce wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ya ce sannan kuma sai ka yi ɗabi'a da mutane kyakkyawan ɗabi'a. To a nan yana nufin cewa daga wannan za a ji ƙamshin duk abin da za ka yi kar ka cuci al'umma. Ma'anan kyakkyawan ɗabi'a da mutane shine ka yi mu'amalar da kowa ba zai kuli da kai ba. Ɗan adam kuma ɗan adam ne. To a nan kiran da nake yi, za ka samu mutum ƙila abokinka ne, ƙila maƙocinka ne, ƙila ɗan uwanka ne, ƙila ma wata mu'amala ta haɗa ku. Za ka iya ganin alheri ɗaya tare da shi, biyu tare da shi, uku tare da shi, by mistake a matsayin shi na ɗan adam ajizi, sai ya zo ya yi maka wani abu wanda ba daidai ba. Shi kenan sai ka ɗauki gudumar wannan kuskuren nashi guda ɗaya sai ka rusa alkhairan shi 10 da taɓa maka. Wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. Ya kamata duk mutumin da kake tare da shi kuna mu'amala, ko so ɗaya taɓa maka alheri, to in ya maka kuskure ka yi ƙoƙari sama da kuskure 10 kana nema masa uzuri. Ba wai shi ne za ka ce ya zo ya kare kanshi, a kai ne za ka ji a ranka dan ba dan ya mun, ba dan wulakanci ya mun kaza ba, a dalili kaza ko dalili kaza, ka dai sama masa uzuri akan kanka. To wannan dan maganan guda biyu ce, kai kyakkyawar mu'amala da mutane ba fa na nufin ka mai da biki ba. Menene ma'anar mai da biki? In yi kyakkyawar mu'amala da wanda ya mun kyakkyawar mu'amala, ba haka ake nufi ba. Ka yi kyakkyawar mu'amala da mutane ibtida'an, kai akan kanka, su ya za su yi da kai ba ruwanka. Ya za su yi da kai ba ruwanka. To ko cikin kyakkyawar mu'amala da mutane ba yana nufin cewa kawai in ka haɗu da su ka yi musu bashasha, ka yi nuna musu fara'a da fira mai daɗi da alkhairi, ba shine kaɗai kyakkyawar mu'amala ba. Sai ka ƙara da ɗaukar izayarsu ba tare da ka cutar da su ba. Yana daga cikin kyakkyawar mu'amala. Ai wane in kun haɗu ya iya daɗin zama, amma fa baya da haƙuri, to ina kyakkyawar mu'amala ciki? Ma'ana da ka taka shi fa to sai an ji ku, amma in baka taka shi za a zauna da shi lafiya. Wannan ai biki yake yi, ramu biki yake yi. Kyakkyawar mu'amala shine ka zama mai kyakkyawar mu'amala ibtida'an, ba jira kake sai an maka sannan karama ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata mu kiyaye a zamantakewar abota, maƙota, ƴan uwa da sauransu. Ka zi tahammul na kusakuransu har ma da izayarsu, kai har abin da suke ta'ammudin shi. Baka dai kai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi amma mutane sun cutar da shi ya rama musu da alkhairi.
wasallam,
An yi masa rotse alaihi salatu wasalam, ya yi wanda ya masa rotsen kyakkyawar addu'a. An jefe shi har jini ya fita kafafun shi, ya yi wa waɗanda suka mai wannan kyakkyawar addu'a daga su har zuri'arsu gabaki ɗaya. An zo an masa izaya a Makka, aka kore shi daga mahaifar shi, daga baya ya dawo ya ce na yafe muku, ku je shi kenan kun ci bulus. Haka yayi rayuwar shi duka, baka kwaikwaya ba. Ba a taɓa ji Annabi alaihi salatu wasalam ya yi intiƙami ba, cewa an masa bari ya rama, baya yi. To wannan shine al-khuluqul hasan din da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin. Allah ya dace da mu.
Amin. الثالث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: كنت خلف النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقال: يا غلام، إني أعلمك كلمات، احفظ الله يحفظك، احفظ الله تجده تجاهك، إذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله، واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك، وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. رفعت الأقلام وجفت الصحف. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. وفي رواية غير الترمذي: احفظ الله تجده أمامك، تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة، واعلم أن ما أخطأك لم يكن ليصيبك، وما أصابك لم يكن ليخطئك، واعلم أن النصر مع الصبر، وأن الفرج مع الكرب، وأن مع العسر يسرا.
To, hadisi na uku a jerin hadisan babul muraqaba shine hadisi Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yarda. Yake cewa kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Yace wata rana Muna tafiya tare da Annabi, ina bayan shi. Ma'anan ina bayan shi, yayi masa lift akan abin hawa. A ƙarƙashin wannan malamai sun fidda hukunce-hukunce da yawa. Daga ciki, wato halaccin kana kan dabba ka ɗauki wani a tare da kai, matuƙar dabbar za ta iya ɗaukar wannan. To cewar da suka yi matuƙar dabbar za ta iya, to kuma a nan saƙo ne na musulunci zuwa ga dukkan al'umman duniya cewa musulunci shi ya fara kare haƙƙin dabbobi kafin ma wani bature ya zo ya fara magana akan su.
Na'am sha.
Shi ya fara kare haƙƙin dabbobi. Saboda Annabi yana yin lift gwargwadon abin da za ta iya ɗauka, domin in ka ji za ka ji an ce ya ɗauki mutum ɗaya, ba ka ji an ce ya ɗau mutum 10, saboda ba za ta iya ba. Ya kare haƙƙin wannan dabbar, ba zai ɗora mata abin da ya fi ƙarfinta ba. To ai kuma dama ma ya sha faɗa ma bayan a aikace ya faɗa cewa ba a ɗora wa dabba abin da ba za ta iya. Kar ka yarda kana kiwata dabba ka cutar da ita, ka ɗaure ta ba abinci, ka dai diba abin da aka yi wa mai ɗaure kyanwa. Ta hana ta abinci, ta ƙi kawo mata, ta ƙi barinta ta nemo, wannan yasa aka sanya ta a wuta. Kyanwa, an ɗauki musulmi mai sallah an saka a wuta saboda kyanwa. Dan a gaya maka addinin wannan akan dabba ma Allah zai iya wutan azaba. To kaga ba wani addini da yake kare haƙƙin dabbobi kamar wannan. Abu na gaba da ake ɗauka da darasi a hadisin nan shine a masu abin hawa. Wannan duka ya haɗa da mu gaskiya. Dan na sha in kaɗa mota daga Daura in tafi Abuja, daga Abuja in tafi Daura, ni kaɗai ina kallon mutane ban ɗauke su ba. To wannan kuskure ne. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana a sunnar shi ɗaukar lift ga masu ababen hawa. To amma zamani yana canjawa. Yanzu misali na yi ni akan kaina, da ba yadda za in wuce da mota in ga mutane suna jiran mota ban tsaya na ɗauke su ba. Har yanzu ina ɗauka waɗanda na sani, amma yanayin rayuwa yanzu da rashin aminci, ba zan zo in ɗau mota daga nan kawai in ga wani mutum a bakin hanya, ban san shi ban san garin su bai tare ni, in zo in ɗauke shi, ba zan iya ba. Saboda ban san wani ɗauka ba. Wannan kuma wala tulqu bi aydikum ila tahluka, zamani yanzu ya riga ya lalace. Ba wai a mota kai kaɗai kana tuƙi ba, za a iya zowa ma wani ne zai zo ya ɗauke ka a cikin motar da mutane a shaƙe ka irin ƴan wancan ɗin nan, a jefar da kai da wani. Saboda haka a nan babu laifi, kai abu ne da ake so idan kana da abun hawa ka zama mai rage wa mutane hanya, kana musu lift, amma idan ka santa da aminci cikin waɗanda zaka ɗauka. Na taɓa yin tafiya na bi ta yankin Katsina ɗin nan, zan je gida. Wani mutum ya daga yana tsaida ne, dattijo ne, ba irin dattijo cancan ba, har na wuce na tsaya na yi ribas. Ina yin ribas da niyyar zan ɗauke shi, kawai sai tunani ya bani na san wa zan ɗauka, ina yake so in kai shi ban sani ba, kuma yankuna ne da daman insecurity ya riga ya mamaye. Ina dawowa na tambaye shi ina zaka je, ce wani gari, ya faɗi sunan wani gari a gaba. Na ce nawa ne kuɗin mota daga nan zuwa can, ya faɗa, sai na bashi kuɗin motan da ɗan ƙari sai na wuce, amma ban ɗauke shi ba. So da wannan ina nufin a ƙarƙashin wannan hadisin akwai kwaɗaitarwa ga masu ababen hawa, idan suka ga masu tafiya suna neman abin hawa ka rage musu hanya, amma ka tabbata akwai aminci. Kar ka yadda kuma a wuraren da kake da kokonto ka zo ka jefa kanka a cikin abin. In ka san da aminci, to wannan sunna ce daga sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna kira ga masu ababen hawa idan sun san da aminci din, to kar ka yarda ka kaɗe motanka ka wuce alhali ga matafiya baka ɗauke su ba. Wannan ba daidai ba ne. Duk shan man iri ɗaya ne, kila ma kuma zaka samu abokan fira akalla ma kenan. To wannan dai kenan, wannan ɗaya daga cikin abubuwan da aka ɗauka na darasi a cikin wannan hadisi ɗin. Sannan bayan nan akwai nuna kyakkyawar ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka tuna irin wannan lokacin fa akan raƙumi ne ko akan doki ne ko akan taguwa ko jiki na guga jiki, da sharafi da girma da ɗaukakar Annabi Muhammadu, amma zai ɗauko mutum ya ɗora shi a bayan shi, jiki na gugan jiki a haka ba komai. Dan wannan ya nuna maka yadda Annabi alaihi salatu wasallam yake da kyakkyawan ɗabi'a. To wannan kuma ishara ce ga cewa a matsayinka na masoyin manzon Allah mai bin sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ka riƙa ɗaukan kanka wani so high. Kyakkyawar mu'amala sunna ce daga cikin sunnonin manzon Allah. To daga ciki akwai rashin rena darajar ɗan adam. Rashin raina darajar ɗan adam. Wannan dai duka yana daga cikin abubuwan da malamai suke cirewa a ƙarƙashin wannan hadisi. Yace kuntu khalfan nabiyyi sallallahu alaihi wasallama yawman.
Yace wata rana faqala, ya ce sai annabi ya faɗa mu a cikin tafiyar da suke yi kenan, ya gulamu, ya kai yaro. A nan gulam ana cewa duk yaron da ya wuce yaye har zuwa balaga zaka iya ce masa gulam. Wannan tsakanin duk shekarun da zaka iya ce mutum gulamu ne.
Na'am Sheikh.
Yace inni uallimuka kalimatin, ina so in sanar da kai wasu ƴan kalmomi. Nan da ya ce wasu ƴan kalmomi, wato kalmomi ne takaitattu da za a iya haddacewa, amma amfaninsu kuma ba zai ƙare ba har abada.
Na'am.
To kuma daman wannan yana daga hususiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa utitu jawami alkalim, cikin ƴan kalmomi kaɗan zan tattare ma'ana mai yawa. To da farko ce ihfazillah ya hafazka, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka. Menene kiyaye Allah a nan? Kiyaye dokokin Allah. Abinda ya ce kayi kayi, abin da ya ce ka bari ka bari, shine kiyaye Allah a nan. Shi kuma ya hafazka, to shi kuma zai kiyaye ka a cikin rayuwanka da dukiyanka da lafiyanka da iyalinka da addininka da mutuncinka. Yadda baka fada wa mummunan aiki a ibada ba, to ba za ka fada wa mummunan rayuwa ba. Allah zai tsare, Allah zai tsare. Ihfazillaha ya hafazka, ihfazillaha tajirhu tujahaka, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka. To a nan kaga wani karatu akan Allah, masu hana ta'awili suna ganin nau'i ne na ta'atili, ko ma har suna ganin ma ɓata ne, canjawa Allah da manzansa ne magana. To amma yanzu idan ka ce to an hana ta'awili, sai ka zo ka ce ihfazillah tajihu tujahaka, ka kiyaye Allah, shi kanshi ma ka kiyaye Allah din, ya ake kiyaye Allah? Dole zaka yi ta'awili, kiyaye dokokin Allah ake nufi, ta'awili ne. Ihfazillah tajidhu tujahaka, ka kiyaye Allah sai ka same shi a gabanka. Ah, wa ya taɓa samun Allah a gaban shi? Sun haka ma'ana ce wannan, dole sai ka yi ta'awilinta da me ake nufi. Ihfazillaha tajidhu tujahaka, ai ka za ka samu taimakon Allah a tare da kai. Shine tajirhu tujahaka, duk abin da ka sa a gabanka to za ka samu luɗufi da taimakon Allah da kiyaye shi a cikin wannan abu. Za ka tafi gaba gaɗi, baka tsoron komai, wato akwai Allah a gabanka, ma'ana akwai taimakon Allah a gabanka, ba za ka faɗa wa rami ba. To shine ma'anar tajirhu tujahaka. Idza sa'alta fas'alillah, idan roƙo ka tashi ka roƙi Allah. Wato a nan shi ma akwai wani abu, idza sa'alta fas'alillah, in ka tashi roƙo ka roƙi Allah. Anan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya ma, yanzu fa yana so yayi tarqiyar Abdullah ibn Abbas ne daga mataki na ƙasa zuwa mataki na sama, zuwa matakin siddiqiyya yake so kai shi. To haka a nan idan har wani yana iya roƙon wani Allah, to kai ka wuce nan mana. Dama me yake kawo roƙon wani Allah? Duk da kake ji waɗannan mutanen suna ta hayaniya, roƙon wani Allah shirka ne, kaza kaza, idza sa'alta fas'alillah wa zasta anta fasta'in billah, ba wanda ake neman taimakon shi sai Allah shi kadai. Wato su yara ne ƙanana, ba ma su shiga nazari ba, ina ga yankin digati ne a cikin ilimin tauhidi. Shi waɗanda suka kai ƙulƙuluwa dama a ilimin tauhidi, suka zama sun san Allah da yaƙini, to ai daman ma wani roƙon wani Allah a wurinsu ta yaya ma? Abul Hasan Shazali yana da wata magana shi shahararriya, yake cewa ayistu min naf'i nafsi li nafsi, ayistu min naf'i nafsi li nafsi, fa kaifa la ai'asu min naf'i gairi li nafsi, wa rajawtu rabbi li gairi, fa kaifa la arjuhu li nafsi. Kaji wannan ibarar, ayistu min naf'i nafsi li nafsi, fa kaifa la ai'asu min naf'i gairi li nafsi, wa rajawtu rabbi li ghairi, fa kaifa la arjuhu li nafsi. Yace ni fa ba wai in nemi in sa ran wani zai iya taimako na ba, Ni kaina ma na san ba zan iya taimakon kaina ba. Na ɗeba ƙaunar cewa ba zan iya taimakon kaina ba. To ni da na yarda kaina ma ba zan iya taimako ba, ya nake tunanin wani zai taimake ni? Ai duk wani wanda yake so na bai kai kaina ba ko? To ni ko kaina bana iya taimako. Yanzu in tashi ko taimakon kaina bana nema sai na Allah. Ayistu min naf'i nafsi li nafsi. Na ɗeba ƙaunar cewa kaina zai iya min amfani, balle kuma har a ce ina zaton wani zai zo ya min amfani. Yace shi kuma Allah nan ba gani ba, ga wani na ma ina fatan Allah ya mawana kaza. Warajautu rabbi li gairi fa kai fala arjuhu li nafsi. Wani ma ina iya tsaya masa in roƙa masa Allah ya masa. To ta ya kuma ni zan tsaya kuma sai na kuma komawa wajen wani wanda ina ganin ubangijin nan nawa inda zan nemi taimakon shi ga wani na zai, to kuma sai in nemi ya taimaki wani, ni kuma in kasa neman ya taimake ni. So da haka imma a ilimin tauhidi ai daman shine rashin neman taimakon kowa din. To amma yadda waɗancan suke fassara shi cewa neman taimakon wani shirka ne, to shirkan nan na kasa gane wace iri suke nufi. Domin ko a cikin wannan babin ba za mu ƙare shi ba sai mun isko hadisin mala'ikan nan da Allah ya aiko shi ya jarraba wasu mutane guda uku, mai albaras da mai kora da makaho ko? Ai da ya dawo musu abin da mala'ikan yake gaya musu, wala balagha liyal yawma illa billahi summa bika. Yau dai banda wanda zai taimake ni in iya isa gida da guziri wadatacce in ba Allah ba sai kai. Wannan yayi kama da shirka. Wala balagha liyal yawma illa billahi thumma bika. Hadisin nan dai da yake gaya mana iza sa'alta fas'alillah wa zasta anta fasta'in billah, sai gashi kuma shine gaba manzo Allah yake gaya mana wani mala'ika ne yake faɗin haka. To wato a nan ana so a gaya maka iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah, imma ana so a rage maka hanya ne, akai ai maka shortcut. Wato duk ma wanda kake da shi zaka roƙa bai kai Allah ba. To bari in ba da misali da kaina. Ina tunawa shekarar da na fara zuwa umra, mun biya lokacin ƙarshen corona ba a fara buɗe tafiya ba, muna jira ko yau ko gobe. Kawai ranar ina zaune a nan gida da yamma, sai aka kira ni aka ce min an buɗe tafiya, saboda haka za mu tafi nan da sati ɗaya. Ga murna ga damuwa, ina kashe waya, ina murna zan yi tafiya, zan je ziyarar manzon Allah. Amma take sai damuwa ta zo min saboda ban da kuɗi. Aƙalla wannan tafiyar abin da zan bari a gida ma ban da shi, ba wai abin da zai guzuri in tafi ba. Sai na fara damuwa. Kwana ɗaya, kwana biyu, ina tunanin ya zan yi. Wata ran da yamma sai na ɗauki waya, sai na kira wani abokina a nan Abuja ke, amma ɗan asalin Katsina ne, yana da ɗan damar shi. Niyyata in roƙe shi ya bani rancen naira 100,000, aƙalla in ɗan aje wani abu a gida, sai in fara tunanin kuma ya za a samu guzurin tafiya. Da na kirawo shi na kara wayata ta fara ringin, wallahi azim kan ya ɗauka kawai sai wani na ji wani tunani ya zo mini. To wai shi wannan da nake so in roƙe shi ramce, wadata ya fi Allah ko tausayi ya fi Allah? Allah ya fi shi wadata, Allah ya fi shi tausayi, dan me ba zan ce Allah ya bani ba sai dai in roƙi wani ramce? Kawai a take fa wannan abun ya faɗo min a rai, sai na fasa tambaye shi. Da na fasa tambaye shi, yana ɗagawa muka gaisa, aka kallon muna lafiya lafiya alhamdulillah. Na ce wallahi kwana biyu na ga mun daɗe ba mu gaisa ba ne, ana Katsina ko na Abuja? Ce wallahi ina Abuja. Na ce to masha Allah, na yi ziyara. Sai na kashe waya. To na ƙyale. Yaƙini na da Ubangiji na tabbata zai mun. Wallahi aka rawa kalla a daren sai wani mutum ya mun waya shi kuma. Aka rawa kallawa ana gari? Na ce na gari. To dan Allah in da dama ina so za mu haɗu Gobe sai ka bani lokaci da inda ya kamata mu haɗu. Shikenan muka yi magama. To shi kuma daman ya san da maganan zan je umra, amma bai san yaushe ba. Da muka haɗu da shi sai muka yi maganganu, yanayin dai lamuran rayuwa da sauransu. Ya ce to muna roƙon ku ci gaba da taya mu da addu'a. Sai ya ɗauko envelope ya bani kuɗi kala uku, da kuɗin Najeriya, da kuɗin Saudiya, da dala Amurka. Wannan kuɗin Najeriya da ya bani da sunan tsara gidana duka, har sabulu da omo sai da na saya komai. Na riƙe kuɗin Saudi da dalan Amurka a hannuna. Mun rabu da shi ba jimawa sai wani ya kira ni a waya. Muka gaisa, ce aka kalla da Allah a turo mu account number. Ina tura masa account number sai na ga wata 'yar hadiyya. A ran nan sai da na samu kuɗi ta account daga wajen mutum uku banda wannan da ya bani kashi. So da haka akramukumullahu, mu yaƙinin da muke da shi da Ubangiji ya wuce da yadda ake zato. Sai ga shi ban bar Najeriya ba, ni ma na yi kyauta ta fita 500,000. Amma da fa na buga waya ina zan roƙi wani ya bar rancen 100,000. To da me za ta mun? Wallahi zuciyata kawai na ji kamar an min ilhama, wai wannan mutumin ya kai Allah tausayi ne ko ya kai Allah wadata ne, shi ya sanya zaka bar Allah ka roƙe shi. Kawai na fasa. Mu zama masu yaƙini da Ubangiji. Wannan misali ɗaya daga cikin marasa iyaka da nake da shi akan kaina ba akan wani ba. Domin muna da yaƙini da Ubangijinmu akan cewa idan ka kai wannan gabar zuciyanka ta yarda za ta je nan, wallahi ka gama da wahalar rayuwa. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa bayi ishara. Yana nufin matuƙar zaka tsaya kana ta roƙe-roƙen mutane, to kana cikin wahala ne kawai, don ba wanda yake da abin da zai baka sai Allah. To ta ya zaka dawo kuma ga mai bayarwar kuma ya ce daman dan ya bayar kawai abu ɗaya yake so, zo ka roƙe ni. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. So da haka wannan shine ma'anan idza sa'alta, in dai roƙo zaka yi, to bari in gaya maka ga mai bayarwa kuma mai wadata wanda akwai ɗin shi ba ta ƙarewa, roƙa shi. Ka ƙyale waɗanda ba su da shi, su ma ba su aka yi. Wa izasta anta fasta'in billah. In taimako zaka nema, ka nemi taimakon wanda ya isa ya taimake ka, ba limit taimakon shi. Duk wani wanda ba Allah ba, akwai abin da zai iya maka a babin taimako, akwai abin da ka zo ce wannan ba zan iya ba, banda Allah. To ga wanda taimakon shi ba limitation, sai ka tsaya kana neman taimakon wanda yana da abin da in an ji ba zai iya yi ba. To shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi. Babu abin nan, babu ba wai bayi ba ne na maganan wani shirka da tauhidi, a'a, magana ne na kamala a tauhidi. Domin in ba haka ba, iza sa'alta fas'alillah wa iza sta'anta fasta'in billah. Mutanen nan duk da suke fassara wannan da cewa nau'i ne na shirka roƙon wani, wallahi sun fi kowa roƙo. Sai ka ji sun ce ai cikin abin da ɗan adam zai iya, oke akwai abin da daman ɗan adam yake iya wa Allah ba. Ai mu a wurin wannan shine kin mu shirka ba. Ai abin da ake nufi, kar ka roƙi ɗan adam cikin abin da baya da iko. Ah, to dama ɗan adam yana da wani iko ne? Ai mu a wurin mu ba wanda yake da iko sai Allah. Iko guda ɗaya ne tak, shine na Allah kawai. Ai kama raba iko ka ce akwai wanda na Allah ne, akwai wanda wani Allah zai iya, mu a wurin mu ka zo da shirka. Mu a wurin mu ma yanzu ne aka fara shirka. To shi ku a hadisin nan wannan ta'awilin da suka mai, an yarda ka roƙi ɗan adam wani abu da yake da ikon yi, kar ka roƙe shi abin da baya da iko, wannan shirka ne. Ba mu ga wannan a cikin hadisin ba, babu shi a cikin lafazin hadisin, a mafhumin hadisin ma babu, la zahiran wala mu'awwal. Ba za ka iya ta'awilin wannan da cewa a cikin wannan lafazin idza sa'alta fas'alillah wa idza sa'anta fasta'in billah, a wannan hadisin ne ya haramta istigasa, ya haramta tawassuli, amma ya halatta maula. Babu a wannan lafazin. Your Excellency, muna so a taimaka mana a gina mana masallaci, muna so a taimaka mana a ba mu motar wa'azi, wannan ai neman taimako na Allah ne. To a wani hadisin ne, a wannan hadisin ne ka samu ba laifi zaka iya roƙon Your Excellency ya gina maka makaranta, ya baka motar wa'azi? A wannan hadisin? Wato hadisin sai ka gane ya haramta tawassuli amma ya halatta maula? Ai sai dai ka ce duk ya haramta biyu ko ya halatta biyu.
In ya dai wannan hadisin an yadda ayi maula da shi, to babu laifi kamar mutane su je su yi tawassuli. In ko ya haramta tawassuli, to ya haramta maula, dan gabaki ɗayan su roƙo ne. Har ƙarama tawassuli daman ba wancan kake roƙo ba, kana ce Allah ya maka albarkacin shi, kuma wannan ga daga ka ga mai kace shi kake so ya baka. Wato shi ma da wani ɗan ƙaramin mai badawa ne, ɗan ƙaramin Allah ungoku ne, ka yadda shi mai bayarwa ne. Saboda dole a fitar da irin waɗannan ma'anonin, saboda da su yanzu ake laɓewa ana yi wa mutane, ana kafirta mutane da sunan wai tauhidi da shirka. Allah kiyaye. Wa alam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Sannan kai sani cewa ita al'umma dukkan ta, wato an ce al'umma duk, irin abin da Bahaushe zai ce duk duniya, shine abin da yake nufi da al'umma a nan. Ai duk duniya da za ta haɗu akan ta amfane ka da wani abu, lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allah, bai isa su amfane ka da wani abu ba sai wanda daman Allah ya rubuta maka, ko babu su sai ka same shi. Ko babu su sai ka same shi, ba su da hannu cikin samuwa. Wa in shamu wala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allah alayk. Da za su haɗu duk duniya su ce za su cuce ka da wani abu, wallahi ba su isa su cuce ka da wannan abu ba sai abin da daman Allah ya rubuta zai same ka, ko babu su. Ko babu su. Kawai dai a nan da Allah ya rubuta wane zai zama abu kaza na alkhairi, to fa wannan abin sai ya zama wallahi ko ba kowa. Amma saboda yalwata alkhairi na Allah sai ya bar mutane su riƙa zowa suna sa hannunsu cikin yiwuwar wannan abun naka don su samu albarkar wannan abun. To haka ma idan sharri ne, sai bar mutane su zo su taimaka maka isa zuwa ga sharri su ma don su dosani iya nasu, amma ba don su canza yiwuwar abun ba. Shi yasa ko yaushe ake faɗa wa ɗan adam abin da Allah ya rubuta maka ya riga ya rubuta har abada. Naka ne to naka ne. Ka kyautata hanyar da zaka isa zuwa ga wannan abin kawai. Yau Allah ya rubuta zaka zama gwamna, wallahi zaka zama. Da aka karkace sai ka je ka yi tsafi, sai ka je ka kashe mutane, sai ka je a'a, wallahi ko ba kashe kowa ba zaka yi, in dai an rubuta maka zaka zama, wallahi zaka zama ko ba kashe kowa ba. Kar wani ya zo ce maka sai ka yi tsafi sannan ka zama. Kar wani ya zo ce maka sai ka kashe wasu sannan ka zama. Kar ka kashe kowa. Illar da ke cikin ka je ka yi tsafin ko ka yi kisan, ba wannan tsafin da kisan ba ne zai sa ka zama gwamna. A'a, kawai dai za ka zama gwamnan ko baka yi tsafin kai kisan ba, lakin yanzu kuma ka ɗauki alhakin kisa, ka ɗauki zunubin tsafi, shikenan. Kuma ka samu gwamnan da daman ko ba tsafin ba kisan sai ka samu. Yau da wani mutum zai zo, ina yawan buga misalin nan, da wani mutum zai zo ji talauci ya ishe shi, sai ce kai, bari ma kawai in yi joinin gan ɗin 'yan fashi da makami, ina son miliyan 1. Sai je ya samu bindiga ya tara hanya, ya yi fashi sai ya samu 1 miliyan washe gari. Ka san wani abu? Wallahi ko bai fashin ba sai ya samu wannan 1 miliyan ɗin da ya yi haƙuri. Saboda tun da kaga ya same ta to daman ta ce Allah ya rubuta zai samu. Da Allah ya rubuta ba zai samu ba, idan ya tafi fashin, kar ya ɗauka fashin ne yasa ya samu kuɗin, daman nashi ne. An rubuta kawai garaje yayi, sai ya je nemo su ta haram. Sai suka zama kuɗin shi sun zo nashi ne, amma kuma ya aikata haram wajen samo su, sai a kama shi da laifin haram. Domin da ba a rubuta zai samu, ka san me zai faru? Yana fita fashin za a kama shi. Nawa suke fita da sun gama amsa iya arzikin su, sun hari wanda ba a rubuta ba sun ba, sai ga an kama su ko an harbe su, ko an fita ba a samu ba. Ko sharɗi ne duk wanda ya fita fashi sai ya samu. Ashe dan haka dan uwa, karka ce sai ka saba Allah zaka samu kuɗi. Karka ce sai ka saba Allah zaka samu wani mukami. Duk kowane mukami in kaga ka isa zuwa gare shi daman naka ne ko baka wannan sabon ba. Dan haka kowa ya kyautata hanyar da zai isa zuwa ga raban shi. Duk abin da zaka yi na juhudi bai canza rabanka. Bai canza rabanka. Shi yasa zaka ga mutumin da ya fi kowa baiwa yana talauci, wawa yayi kuɗi. To ai da ƙoƙari ne da tunani ke sawa a yi. Ai da mai hankalin nan da tunanin shi ya kamata ya zama mai kuɗi da yawa, wawance ya zama talaka. Misali nake ko? A'a, rabo ne abin. Gwagwarmayan nan kawai sai dai ta bar maka asarin hanyar da ka bi ka samu a rubuta maka in mai kyau in mummuna. Amma ba zai canza rabanka ba. Ya ce rufi atil aqlamu jafatu suhuf. An riga an ɗauki alƙalamin da ake rubutun arzikin da shi, rubutun ƙaddarorin. Takaddan ta riga ta bushe balle a canja. Alƙalamin baya nan, takaddar ta bushe. Ma'anan alƙalamin baya nan kenan ba ragi ba daɗi. Ba za a ƙara ba. Duk nacin ka saboda alƙalamin da ake rubutun baya nan, rufi'at, an ɗauke shi.
Wajafatu suhufu shi kuma wato rufi'atul aqlam ba za a ƙara ba, wajafatu suhufu ba za a rage ba. Ka san dalili? Da alƙalamin yana nan in aka nemi ƙari shine sai a ƙara, to an ɗauke. To me ma'anar ragi? Takardar ta riga ta bushe, da tun tana ɗanya sai kai maza sai ka goge wani sadara, to ta bushe. Saboda haka ba ragi ba daɗi. To shi kuma damar ragi da daɗi shine ma'anar canji ko? To sai a ce maka ba canjawa. Rawahu Tirmizi wa qala hadithun hasanun sahih. Wannan Tirmizi ya rawaice shi ce kuma hadisi ne hasani sahihi. Mun san dai ka'idan hadisi sahihi daban, hadisi hasani daban. To amma wannan ibara ta Tirmizi wanda ba wanda ya riga shi akan ta, ya ce hadisun hasanun sahihun, wurin shi aka fara jin wannan. To me yake nufi? Malaman hadisi sun yi ta maganganu. Wasu suka ce yana nufin ya samu hadisin ta isnadi guda biyu ne akalla. Isnadin nan ɗaya kyakkyawa ne hasani, ɗaya kyakkyawa ne sahihi. To sai ya haɗa duka. Suka ce idan kuma ta isnadi ɗaya ya samo shi kuma sai ce hadisun hasanin sahihun, to ya hatamil ne. Ƙila wasu sun ce wannan rawun hadisin shi sahihi ne, wannan rawun hadisin shi hasani ne, ya kasa tarjihi sai ya haɗa maka gaba ɗaya. To dan haka dai hadisin hasanin sai wannan ibara ce ta Imam Tirmidhi a cikin malaman hadisi shi kadai. Wa fi riwayati gairi Tirmidhi, a cikin wata riwayar marwayatan da ba Tirmidhi ba sun ƙara da cewa ihfazillah tajidhu amamaka, madadin ihfazillah tajidhu tijahaka, to tajidhu amamaka duk ma'anan kuma guda ɗaya ne. Sai suka ƙara da ta'arraf ila Allah fi raha ya'rafka fi shidda. Ka san Allah cikin sauƙi, wato cikin lokacin da kake yalwa, ba kunci, ba talauci, ba rashin lafiya, cikin walwalarka ka saba da Ubangiji, yawan ibada, yawan addu'a. Ya araka fi shidda, lokacin da tsananin ya zo shi kuma shikenan sai yayi maka, ba sai ka wahala ba. Wato a nan ana kiran bawa yayi adashan addu'a, shine a takeice kai adashan addu'a, kar ka bari sai cuta ta zo sannan ka yi ta addu'a, zaka wahala. Da ka yi addu'an ka yi adashe kafin cutar ta zo, lokacin da za ta zo sai a ɗau addu'a sai a ɗora a kai, shikenan sai ka taka doron addu'ar ka wuce, ba kai cutar ba ne ka yi a rubuce, amma suturar addu'a ta hana a gani. An gane? To ta'arraf ila Allah fi rakhai wa raka fi shidda. Lokacin da kake cikin walwalanka ka dage da addu'a, ka dage da da'a ga Ubangiji, ka dage da gujewa saban Allah. Lokacin da zaka shiga kunci shikenan ba sai ka gane ma ka shiga kuncin ba, shikenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala fitar da kai. Wa alam anna ma aqta'aka lam yakul yusibak. Kai sani duk abin da kaga yayi misin ɗinka baka same shi ba, to daman ba mai samun ka ba ne. Ba ƙwarewar ka ba ne yasa wannan abin ya kuskure maka. A duk abin da ya kuskure maka to daman ba a rubuta zai same ka ba. Wa ma asabaka lam yakul li ukhta. Abin da ku ya same ka ba yadda za a yi a ce bai same ka ba, ba zai taɓa kuskure maka ba, dole sai ka same shi. Wa law anna nasra ma'a sabr. Kai sani duk inda kaga an-nasru to tare take da as-sabr, abokan juna ne ba sa rabuwa. Inda duk kaga ɗaya to akwai ɗaya wurin. Ma'ana ba wanda yake yin nasara a rayuwa sai mai haƙuri. Shine ma'ana hadisin. Ba mai nasara a rayuwa, duk inda kaga nasara jaririyar haƙuri ce da ya haifa, haƙuri ya haife ta. Wa annal faraja ma'al karab. Haka kuma yayewa tana tare da kunci, ba wani kunci a duniya da Allah bai masa tanadin yayewa ba. Wa anna ma'al usri yusra. Sannan kuma kai sani tare da dukkan wani tsanani akwai wani sauƙi daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Ina ga ko za mu iya tsayawa haka?
Na'am. Na'am. Na'am.
Sai mu tashi hadisi na huɗu. Hadisi biyu ko muka yi?
Na'am. Sai ɗan tambaya.
To bismillah tawakkal. Ya kai minti 50 da wani abu da muka fara, ina ga za mu iya bari haka.
Na'am.
Na'am.
Ce mutumin da aka mishi aiki.
Operation.
Eh, operation.
Na'am.
To bayan an sallame shi ya koma gida kuma sai janaba ya same shi.
Na'am.
To kuma idan ya ce zai yi wanka zai tafi operation nan. Kuma taban operation nan akwai damuwa. Zai dinga yin taimama ne yana sallah ko dai?
To idan wurin yasiri ne ba wani wannan mai yawa ba sosai, sai yayi wanka a babin larura sai ƙetare inda operation ɗin.
Na'am.
In zai iya yi wa wankan sai zama kaman ya zama tsarki ne na mai wani larura a gaɓar alwala. Kaga ba zai fasa alwala saboda wannan gaɓar da ke da larura ba. Shikenan sai ya tunda ba abu ne da za a ce In an jima ne za a cire ko gobe ko jibi ba, wani lokaci zai ɗauka. To kaga wannan sai ya zama abin da ya rasa sai ya bar shi a babin darura. Ranar da ya warke kuma shikenan sai ya samar da cikakken tsarki. Amma dai yanzu zai wanka ya bar iya inda wannan tabo ɗin. Wallahu a'lam. Amin amin. Amin amin. Alhamdulillah, fatiha salatul fatiha bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin.
Amin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله ما شاء الله.